Masu kawo harin ba su kai mutum 10 ba. Kuma duk inda mutum 100 ya fita a cikin gari, matasa suka yunkura suka nufi wa'annan mutanen, wallahi ko mutum 10 ko 20 ne, bilahi lazi iyaka su halba bindiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kahin su ta biyar an cin musu, an kama su da hannu. Kuma shin da ake kin yin haka ɗin ya hana a zo a kashe mutane garin? Ya hana a yanka su? Ya hana a ci zarafinsu? Da ka mutu sakarai ƙara ka mutu a jarumi.
To amma bai asalinsi ku gwamnati wannan ba ka ganin za a ce kasawa ku ce?
Ba kasawa ba ce. Ai gwamnati ga abin da ni ban ba da kuɗi a hiddo mutum, amma ina iya taimakon iyalin shi in an kama shi. In an kashe shi zan taimaki iyalin shi. In an ƙona masa shaguna ko babura muna biya, muna ba da tallafi.
Matsalar tsaro, an ga inda ranka ke ɓaci game da yadda 'yan bindigan nan suke wa al'umma yadda suka ga dama, ko mutane sukan yi sakaki suna tsoron wasu abubuwa. Me yasa kake karsashi kan haka?
Wato abun nan yana da ciwo because ba haka muka saba ba. Inda muka taso a da, idan aka ji ihu gidan wani, kowa garin fitowa yake a zo a kawo mu mutum ɗauki. Yau zamanin da muke, in muka ji ihu kowa shigewa ke ƙarƙashin gado. Don me ba za mu riƙa taimakon kanmu? Kuma mutane su riƙa sanin wani abu: mutanen da suke shiga cikin irin wannan ƙasƙancin, ai bai hana su mutum, saboda za a zo a hiddo ka ƙarƙashin gadon, a yanka ka gaban matarka, ko a ɗaure ka a yi zina gaban matarka, ko a yi zina da ɗiyarka gaban ka kana gani. Wace ƙasƙanci ya fi wannan? Wace lalacewa ta fi wannan? Kuma abin da za mu lura da shi, kiran da nake yi shine, in ka kalli duka jami'an tsaron Najeriya, duk ɗan sanda da ke Najeriya bai kai 400,000 ba. Duk sojan da ke Najeriya bai kai 250,000 ba. Duk in ka haɗe su ba su yi miliyan 1 ba. Yau ana maganan muna da population na about miliyan 200. Miliyan 1 ne za ta tsare mutum miliyan 200? Ƙauye nawa gare mu Najeriya? Ƙaramar hukuma nawa gare mu? Yanzu na gaya maka, a cikin garin Katsina State akwai local government ɗin da take da ɗan sanda 32, sannan kuma bindigar su guda tara ce, sannan mai kyau wadda ake ce ma serviceable guda biyar ce. Yanzu don girman Allah, local government ɗin da ke da ward 10 da ƙauyuka sun kusa 200 ko 300, ya za a yi ɗan sanda 32 ya tsare su? Na ce maka akwai garin da na je a Katsina, daga bakin hanya zuwa ƙauyen sai da na yi awa 2 ban je ba. Yanzu nan wannan ƙauyen an kawo mai hari, ko ana cewa an kai harin 'yan sanda suka ce sai sun awa 2 ba su je ba.
To su al'umma me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata al'umma su haɗa kansu za su su haɗa kan matasansu. Su mu kuma a gwamnati abin da muka yi alkawali za mu yi masu, in suka haɗa kan matasansu, su zo mu horar da matasa, mu ba su bindigogin da hukuma ta yadda a ba su, su fara tsare garinsu, suna zagaye garinsu. Idan sun ga 'yan ta'adda, su fara ƙoƙarin kaɗa mutuncin iyalansu kafin su buga ma jami'an tsaro su zo. So maybe lokacin da suke wannan ƙoƙarin, lokacin an kawo musu ɗaukin da ya kamata su. Amma idan ba irin wannan ƙoƙarin, zuwa za a yi kamar garken awaki a tasa mutane, zuwa za a yi kamar garken awaki ana ciniki na ɗan adam a Katsina. Abin da shekara 10 da ta wuce, in ka ce mutumin Katsina za a yi wannan abin, ba zai yadda ba.
To ya asalinsi ba ka gani ba su da makamai kamar yadda su jami'an tsaron nan suke da makamai?
To su jami'an tsaro da muke magana, na gaya ma akwai local government ɗin da bindiga biyar ce.
Al'umma gari nake son in ce maka, ba ka ganin al'umma garin ba su da makaman da 'yan bindigan nan suke da su?
Labaran da duk muke samu, a gari guda sai ka ga babur uku ya zo ya tada garin. Duk yadda ake hidin maganganun ba gaskiya ba ne ba. In ka ga an yi irin wannan, sai wani abu na musamman suke wogayen mashin 50, shi ma mutane in sun ga 50 ɗin su ruɗe su ce mashin ya yi 200. Amma abin da nake gaya maka, wallahi duk sadda za a zo wannan abun ba mutanenmu ba ne. In ka ga sun wannan irin, sai sun nemo mutanen Zamfara ko mutanen Kaduna ko sun wogaya daba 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 su zo a kawo wannan farmaki. Amma irin wanda ake kaiwa ana ɗaukan mutum biyu, uku A kashe wannan mutum ɗaya, biyu, uku, a ɗauki mutum 20, a ɗauki mutum 10. In ka je, duk masu kawo harin ba su kai mutum 10 ba. Kuma duk inda mutum 100 ya fita a cikin gari, matasa suka yunkura suka nufi wa'annan mutanen, wallahi ko mutum 10 ko 20 ne, bilahi lazi iyaka su halba bindiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kahin su ta biyar an cin musu, an kama su da hannu. Kuma shin da ake kin yin haka ɗin ya hana a zo a kashe mutane garin? Ya hana a yanka su? Ya hana a ci zarafinsu? Da ka mutu sakarai, ƙara ka mutu a jarumi.
To amma Your Excellency, ku gwamnati, wannan ba ka ganin za a ce kasawa ku ce?
Ba kasawa ba ce. Ai gwamnati ga abin da ni a gwamnatance ban da soja, ban da ɗan sanda. Abin da nake iya yi a matsayina na gwamna na yi. Na zo na ɗauki matasan nan, na horar da su, na ba su makamai, na ba su motoci, na ba su babura, na ba su motoci masu sulke. Ni abin da nake iyawa na yi. Sannan a communities ɗin ba cewa ne su je su taru a kashe su ba, cewa ne ku haɗa kan matasan, su matasan a horar da su. Ba wai haka nan za su je su ɗauki makami ba su yi. Yanzu 'yan banga da 'yan daba da garuruwan da suke tsare kansu, wa ma ya horar da su? Su suka horar da kansu. Amma nan gwamnati ta ce ta yadda za ta horar da su, kuma duk abin da suke buƙata na taimako za ta ba su.
To Your Excellency, kamar yadda kake faɗin wannan abubuwa, rahotanni al'umma na magana game da irin kuɗaɗen da aka kashe kamar kusan biliyan 30 tun daga kawo mulki zuwa yanzu. Ba ka gani kuma ga wannan abubuwa su ce a iya cewa wannan kuɗi sun yi amfani ko yadda aka sa su?
To ai iyaka abin da kake iya yi a gwamnatance shine ka ba da abin da ake buƙata. Mun ba da. Yau da cewa aka yi abin da muka ce mun ba da karya muke da shine magana. Kwamishinan tsaro ya gaya ma, kuma ina magana mutanen Najeriya na ji. Tun da muka fara aikin nan har ya zuwa yau, ba inda aka nemi harsashi ba mu ba da ba. Ya faɗa cewa harsashi kan shi da muka ba da wajen 200,000 da wani abu. Mutane sun san nawa ake sai da harsashi ɗaya. Harsashi ɗaya wajen 4,500 ake sai da shi, ƙwara ɗaya da ake harbawa. Wato lissahin, sannan mutane su je masu zauna su yi lissahi, ko allowance da ake biya yaran nan nawa ake biyan su, kuɗin security da muke ba jami'an 'yan sanda da soja da jami'an ciki da wane ne, wajen naira miliyan 250 muke kashe a every month, allowances da muke ba jami'an tsaro. Sannan kuma duk mutumin da aka yi kidnapping a jihar Katsina, duk mutumin da aka yi marauni a jihar Katsina, duk mutumin da aka kashe a jihar Katsina, sai mun kai ma iyalin shi wani abu, kuɗi. Da wanda aka yi kidnapping, in an kidnapping ɗin, sai mun je mun kai ma iyalan kuɗi don su riƙa cin abinci kafin mai gidansu ya dawo.
Amma ba ku iya ba da kuɗin a hiddo shi, sai ku kai kuɗin abinci?
Ai ni ban ba ni ba ɗanta da kuɗi ya hiddo mutum, saboda ina ƙara mai ƙarfi ne. Da ka ba shi kuɗi ka ce ya sayo makamai ya zo ya kashe 'yan uwanka, ƙara ka yahe wanda aka kai domin da ka bari a sayo makaman da za a kashe mutum 100 ko 200. So ni ban ba da kuɗi a hiddo mutum, amma ina iya taimakon iyalin shi in an kama shi. In an kashe shi, zan taimaki iyalin shi. In an ƙona masa shaguna ko babura, muna biya, muna ba da tallafi. So kowannan kuɗin tallafin da muke badawa, idan ka lissafa mutum nawa a jihar Katsina aka kama ko aka kashe ko aka yi marauni, sannan duk wanda ɗan bindiga ya halba aka kai shi asibiti, ba mai biyan sayan Panadol, gwamnatin jihar Katsina ke saye, ita ke biyan maganin shi har a dawo da shi. Amma mutane ba su san wannan ba, amma wanda ake ba sun sani. Mu ba su kuɗi, mu ba da abinci.
To dan duk waɗannan abubuwan za a ce su suka lashe wannan kuɗi kenan?
Duk in ka lissafa, ai kuɗi nake magana yanzu, lissahi ne. Sannan kuma mun sayi gadget wanda technology ne, wanda ba zan faɗi abubuwan da suke ba, wanda su ma sun laƙume kuɗaɗe da yawa. Abubuwan na ai zahiri ake yin su, ba baɗini ake yin su.
To ƙarshe, menene saƙon ga al'umma, Your Excellency?
Saƙona ga al'umma, mu haɗa kawunanmu, mu taimaka ma jami'an tsaro, mu taimaka ma yaran nan da muka ɗauka, mu ba da labarin mugayen mutane a tsakaninmu. Yanzu maganar da nake maka a yau, ni daga ƙauye na fito. Wallahi tallahi, duk wanda ke sai da ƙwaya a ƙauye an san shi, mai shan ta ma an san shi, a unguwa mai sai da ƙwaya an san shi, mai shan ta ma an san shi. Don me ba mu tona asirin wa'annan mutanen a riƙa kama su?
Domin daga nan ne ƙwayoyin ke shiga daji. Duk wanda zai zo ya wannan rashin imanin, ya kashe mutane, ya yanka su, ya ci zarafinsu, in bai shaye-shaye ba bai iya yin wannan. Kuma wa ke kai ma 'yan ta'addan nan abinci? Wa ke sayan bindigar da harsashi ya kai musu? Su wa ke sayan mashina suna shiga ƙauye suna kai musu? Su wa ke sayan fetur suna kai musu? Ba daga cikin gari ba ne? Wa ke ba su labarin wane na nan, wane na gida, a je a kama shi? Ba daga cikin gari ba ne ba? Ba wa'anda muke kwana muna tashi da su ba ne ba? Muddin wa'annan munafukan suna tare da mu, ba za mu ci nasarar wannan yaƙin ba. Amma mutane sai sun tashi, sun nuna su, an hukunta su, sannan mu samu zaman lafiya.